Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na siyasa a yau. Shirin da ke zantawa da 'yan siyasa domin jin wato manufofinsu idan Allah ya ba su nasara, ko kuma 'yan social media, 'yan gwagwarmaya. Kamar kowane lokaci, yau muna tare da Zulkifil Umar Abu Aisha. Malam Zulkifilu, muna ma barka da zuwa cikin wannan shiri.
Ina godiya, Allah ya saka da alheri.
Kafin mu yi nisa cikin shirin, al'umma suna so san shin wane ne Zulkifil Umar Abu Aisha? Kasancewar sai dai a ga wato rubutunka a social media, amma har yanzu wasu ba su taɓa ganin ka ba.
A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Ina godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya bani wannan dama ta lafiya domin nuna manufata ga wannan gidan TV mai albarka. Da farko sunana Zulkifli Umar, kuma an haife ni a garin Gusau ni da mahaifina. Na yi makarantar primary school a garin Gusau, na yi makarantar secondary school a garin Gusau. Daga nan na wuce Sokoto, Jami'ar Usmanu Danfodiyo University, na yi digiri na na farko akan education. Sannan cikin arzikin Ubangiji ya bani arzikin mallaka iyali, ina da mata da 'ya'ya guda biyu. Wannan kenan a takaici.
To, ga shi kun samu nasara a babbar kotun ɗaukar ƙara da ke Sokoto. Wani farin ciki za ka nuna ga al'umma?
To, farin ciki na bai misaltuwa, domin duk wanda ya kalli yadda jihar Zamfara take zai fatar a samu kyakkyawan shugabanci. Nasarar da aka yi ta shari'ar da aka yi a kotu, ni ban ɗauke ta nasara ba ta jam'iyyar PDP. Ni na kalle ta a matsayin nasara ta al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya. Duk wanda ya san halin da mutane suke ciki na birni da na ƙauye, to farin cikin shi bai misaltuwa ga wannan nasara da aka yi. Kuma ina roƙon Allah ya sa wannan nasara ta zama mafi murna ga al'ummar jihar Zamfara. Ubangiji Allah ya sa ta amfani al'ummar jihar Zamfara. Allah ya bamu babban nasara baki ɗaya. A taƙaice kenan.
To, duba da cewa kun yi nasara a babbar kotu, shin kuna ganin kuna da ƙarfi da za ku tunkari gwamna mai ci, kasancewa shi yana da jigajigai a bayan shi, ire-iren su tsohon gwamna Abdulaziz Yari, su Sanata Kabiru Garba Marafa, su tsohon gwamna a wato Yariman Bakura, ga su Mahmudu Aliyu Shinkafi?
Eh to, shi mulki Allah ke ba da shi, kuma kamar yadda ake cewa, man kana lillahi kana Allahu nasirahu. Duk wanda ya da Allah ke yi, ai an gama komai. Duk waɗannan mutanen da ka lissafa, an yi lokacin da ba kowa suke ba a jihar Zamfara. Kuma duk wani mai wanda yake ya san me yake yi ya san al'umma su ne gwamnati, kamar yadda Abdulaziz ya taɓa cewa lokacin da yake ma Matawalle raddi. Ko duk wanda ya dubi abin da ya faru jiya, irin soyayyar da aka nuna ma His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, zai tabbatar da cewa lallai al'umma su ne gwamnati.
To, ai wasu na ganin ma taron da kuka yi jiya cewa kamar har da mutanen waje kuka gayyato, ba 'yan ainihin Zamfara ba ne kawai.
Ai mutane alƙalai ne. Duk wanda ke cikin jihar Zamfara, musamman daga 'Yan Kara zuwa tsakiyar garin Gusau, zai tabbatar maka da cewa lallai al'ummar gari su ne suka taru domin ceto kansu ga wannan mulki da ake ciki. Yanayin da al'umma ke ciki, jiki magayi. Ko ba Dauda ba ne, za ka yi fatar a ce wannan gwamnatin ta tafi, an samu wanda zai maye shi, wanda zai zama alheri ga al'ummar jihar Zamfara.
Amma ba ganin cewa shi gwamnan Matawalle yana iya ƙoƙarin shi ta fannona daban-daban?
Kamar wani fanni?
Irin fannin tsaro haka da sauransu.
Ai duk wanda ya san me ke tafiya a Zamfara ya san kawai wasan yara ce ake yi. Ya san kai me ake cewa tsakanin zallan wasan kwaikwayo ce ake yi. Amma in maka na maganar Yarima, ya ce Zamfara an yi aiki. Duk mai son aiki, duk mai son ganin aiki ya duba Government House. Sannan ko yanzu jirgi na iya tashi a airport ɗin saboda a shafa. So kowa ya san ma nan zolaya ce.
Ina aikin yake?
Bancin ma waɗannan ayyuka, akwai ayyuka sosai waɗanda ni na san gwamna ya yi su.
Kamar wani aiki?
Asibitin Farida, wanda yanzu haka ana nan an kai 75% na aikin.
Asibitin Farida ko duk ni abin da nake magana a nan shine maganar Zamfara ba ma buƙatar dogon tawili, abubuwa buɗe suke. Asibitin Farida, baya ga ƙara jefa al'ummar jihar Zamfara cikin matsala, ba abin da aka yi wurin rusa ta.
Matsala kamar yaya?
To asibiti ce tana tsaye gwargwado, al'umma na amfanuwa da ita. Idan ka duba jihar Zamfara, asibiti biyu muke da ita, daga FMC sai kuma ita Yariman Bakura. FMC yanzu an mata lodi, lodi ya yawa, kuma ta gwamnatin tarayya ce. Yariman Bakura babu kayan aiki. Wallahi duk yanda zuciyarka ta kai ga bushewa, in ka shiga Yariman Bakura sai ka ji kamar ka yi kuka. A lokacin da Farida na tsaye, al'umma na samun sauƙi.
To ai akwai asibitin King Fahad da ke samun wadda ita ma ana gudanar da aikin ta yanzu haka.
A duk wanda ya shiga ya san kawai me ake cewa, ɗan waken zagaye ne ake yi.
Kamar ya kenan?
A aiki ne an fara shi, kowa ya gani, amma ƙarshe kuma can ya koma tsambure, ya koma can a taɓa jibi a kauci.
To ba ka ganin wannan ya faru ne bisa ga matsalar rashin kuɗi?
Ba magana rashin kuɗi. Lokacin da ake neman tayar da Government House, saboda lojojin nan wuri ne da za su yi sharholiya su ji daɗi.
Sharholiya kuma?
Kwarai ko, a to me ake yi a ciki idan ka duba?
Ce masaukin baƙi ne haka na gwamnoni.
Wani gwamna ya zo ya sauka a gurin? Bai yiwuwa a ce a daidai lokacin da a matsayinka na magidanci iyalanka na fama da yunwa, suna cikin yanayi na tashin hankali, ga yanayi na tozarci, madadin ka nemi sutura da abinci ka basu, sai ka ƙare ga sayan hula da takalmi ko ga wani renovating ɗin gida. Duk wanda ke fita wajen Zamfara dole ya tausaya ma al'ummar jihar Zamfara. Idan ka ga yadda mutanenmu na ƙauyuka suke ƙasƙanta, suke ganin wulaƙanci. Misali, ni mutumin mazauni Abuja ne, can nake aiki, kuma ina yawo sosai a gefen garin Abuja. Mafi yawan abun da ke kai ni, duk inda na ga gungun mutanenmu na arewa, ina ɗan ƙoƙarin shigar da kaina domin in fahimci yanayin da suke ciki. Wallahi bisa ga abun da na duba, sama da kashi 70% na mutanen da ke walakantuwa a cikin garin Abuja da gefen garin Abuja da sunan ƙananan sana'o'i, mutanenmu ne na jihar Zamfara. Wata rana ina magana da wani matashi, abun kamar ka yi kuka, yake ce mani shi mutumin Zamfara ne, ya fito daga wuraren Zurmi. Ya ce mani aƙalla ya fi shekara 3 bai koma garin shi ba, tun wani hari da aka kai masu aka kakkashe mutanensu. Yau bai san ina zai iya tunkara 'yan uwan shi ba, bai san ina zai je ya gani su ba. Su kaga ire-iren inda akwai zaman lafiya, inda gwamnati ta san yadda take, kamar yanzu abin da gwamnan Zulum ya magana dangane da matsalar tsaro, kowa ya san yana iya ƙoƙarin shi, amma bai yiwuwa a ce kwanan ka 100 da zama gwamna, a madadin ka takaitu gurin ciyar da jihar ka gaba, ka koma wurin bangar siyasa, ka koma wurin hulɗar siyasa. Matasanmu da ke ɗan iya magana an jefa masu talauci. Bayan an jefa masu talauci, sannan an hana su 'yanci. Da ka yi magana, ko a sa hukuma ta kama ka a ma wulaƙanci, ko kuma a saye ka. Mutane sun koma kamar wasu kayan kasuwa, ta inda da ka fito ka ce ga ra'ayinka, sai a ce nawa ne farashinka. Wanda al'ummar da ta ci gaba ba ta isa ta saye kowa ba. Ga kuma duk mutumin da ya san me yake yi, ba zai shagaltu ga sayan mutane ba, zai shagaltu ga ayyukan da kowa zai gani. Tun da kake baka taɓa jin Malam Nasir El-Rufa'i ba ya je karɓar 'yan wanka ko gwamna Zulum. 'Yan wanka ne su ne 'yan gudun hijira. Za a sayi abinci, za a sayi sutura, za a gina guraren da za su amfana, wanda dole abin ya taɓa zukatan al'umma. Amma ka duba duk wannan tsalle-tsallen da gwamna ke yi, har yanzu bai da kwanciyar hankali. Kashi 80 ko 90 ma bisa ɗari na magoya bayanai ya zubar da su, ya koma kamun kafa ga mutumin da shi ma ta kan shi yake yi.
Wa kenan?
Abdulaziz Yari. Kuma wani abun tausayi, har ga Allah, kowa ya san gwargwado Abdulaziz Yari a can baya ya yi ayyukan da za a yaba mashi. Me ya ci shi? Rashin kyakkyawan mu'amala. Su a yanzu kuma ya yi ƙoƙarin ya za a iya gyara mu'amala ta shi da mutane, gwamna kuma na so ya binne shi. Duk wanda ya kalli hirar da aka yi da Abdulaziz Yari a tashar TVC zai tausaya mashi.
Abdulaziz Yari mutum ne da duk inda ya tsaya zai bugi ƙirji ya ce na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Idan kun ga dama ku yi ni alfarman wannan abin da na yi maku. Kowa duk wanda ya kalli tsohon hirar shi lokacin da aka kogona ya samu mulki a wancan lokacin, zai ji me ya ce: ayyukan da gwamna Mamuda ya yi su ne na ɗauki shekara 2 ina kammalawa. Ban ƙirƙiro nawa ba sai bayan da na ga nashi sun yi nisa wurin kammalawa. Su haka ake gwamnati. Yanzu Abdulaziz Yari ya kai sai dai in ya tsaya ga guri, mutumin da ke bayani a cikin izza da isa, yau an koma sai dai maganar tallar sulhu. Sulhun nan ba mu ce a musulunci sulhu alheri ne, amma sulhun da zai kawo alheri, ba sulhun da zai zama wata hanya ta danne al'ummar da suke cikin matsala. Wallahi har ga Allah, ni ba na siyasa don biyan buƙatar kaina. Domin me? Ni ina siyasa ne domin tausayin al'ummata. Idan zan iya tunawa, wata rana mun yi magana da His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, yake ce mani, Abu Aisha, duk wanda ya kalli yadda Zamfara take ciki, ba buƙatar ya siyasantar da matsalolin Zamfara. Ya ce gwargwado Allah ya rufa ma asiri da duk abin da yake nema Allah ya bani, amma wannan ɗaukakar tawa duk ko an faɗe ta, in na tuna halin da Zamfara take ciki sai in ji bani da farin ciki a raina. To haka ya kamata mu kasance. Al'umma su ne mutane, kuma abin da al'umma ba su fahimta ba, ko kana shugaba ko kana talaka, sharri kare ne. Idan za mu iya tuna tsohon shugaban sojojin sama na Jonathan, Alex Badeh, ya tara billions of naira, ya yi mahaukatan gine-gine, duk abin da ake so a huta ya mallake shi. Amma a lokacin Jonathan suna can suna sharholiyarsu da dukiyar al'umma, ga abun da gashi in sun yi tsaye a jihar shi ta Adamawa da ya fito da sauran garuruwa da a arewa ko Najeriya baki ɗaya, da an samu sauƙi. Amma ne rashin wannan ɗaukar mataki, sai ga jahilin da ko firamare bai ba ya harbe shi tsakiyar titi. Allah ya ji kan marigayi Sagir Hamidu, mutum mai amfani ga al'umma. Jahilin Bafulatanin da ke cewa ya kashe shi, ka duba a gani. So matsalar nan ta tsaro da ko matsalar ci gaban al'umma ba ta ɗan siyasa ba ce, ba ta mutum ɗaya ba ce. Fitina da ake ganin ta, Allah ya ce ku ji tsoron fitinar da za ta zo, waɗanda suka jawo ta ba gare su kaɗai za ta tsaya ba, za ta shafi kowa da kowa. So yanayin da al'ummar Zamfara take ciki, in zan iya tunawa, a 20 abin ga 2020 gwamna ya cire naira biliyan 12 domin gyaran ilimi. An cire ma Government House miliyan 70 a miliyan 700 ne da 50 idan zan iya tunawa. Amma saboda rashin kimanta ilimi, wannan biliyan 17 ana zargin ita ce ya ciro yin lojojin Government House. Yau irin gwamnan Benue ne zai yi Zamfara? Ba shi ba, ko irin El-Rufa'i da ke makwabcin me zai zo ya kwana Zamfara? A daidai ka duba makarantar Sambo Secondary School.
Kenan kana nufin ka ce wayannan gidaje ba su da amfani?
Me amfanin su? Shi da a yanzu kai dan Zamfara kake, dan cikin garin Gusau, makwabcin Government House, don Allah ne ka gani ana yi ciki? A yau in ka shiga makarantun za ka tausaya mana, za ka tausaya mana. Ka iske class babu kujeru, ga shi da yara kamar suna cikin bola, ga kuma ya an yi yawa a cikin aji. Ka koma asibitoci ha gani. Na kai matata asibiti, wallahi sai da na tashi kuka a idona. Matata ta shiga yanayi ba a jima ba, ga kafaɗa ta na ɗauke ta tun daga gidana na tuƙa ta saman mashin, wallahi bata sai da take ciki ba. Ga 'ya'yana guda biyu na JFMC, akwai sama da mutane a nan emergency, mutane sun fi mutum 30, amma daga nurses zuwa likitoci ba a wuce mutum biyar ba. Wasu sun taso daga ƙauyuka. Ina zaune wurin ma sai ga sojoji an kawo soja wanda ya ba da rayuwar shi, shi ma ya shiga layin mu. Ga matata cikin yanayi, tana ga kafaɗa ta, na kai ta cikin yanayin da take ciki, amma ganin mutane na Zamfara suna cikin yanayi, ba likitoci, ba asibitoci. Ƙarshe wani mataccen gado ne can yana cikin lungu, wani nurse ne ɗauko, a haka aka yi tsaye aka samu iyali na ruwa. Kuma ina cikin birni, cikin garin Gusau, kuma gwargwado ina da nawa rufin asiri wanda zan iya biyan gwargwado ƙarfina da zan iya biyan abin da za a yi na harkar magani. So a irin jihar Zamfara, Kowa ya sani al'ummar jihar Zamfara sun kyautata ma Bello Matawalle, gwamna Bello Matawalle, sun kyautata mai zato, domin babu mutumin da inda ƙuri'a, in dai ƙuri'a al'umma zai iya zama gwamna, to sai dai ga ana yi, domin bai da farin jinin al'umma. Amma da yake shi mulki na Allah ne, sai ya tattara duk su Marafa, suwa suwa da sauran su wuri guda, sai ya ɗauki mulki ya bashi ba tare da ya yi wahala ba, ba tare da ya kashe wani abu ba. Duk wanda yake a jihar Zamfara ya yi murna, ya yi farin ciki. Kuma mun har yanzu rubuce-rubucen mu na nan na mai fatan alheri. Menene ya cimmawa? Ƙarshe sai a koma karɓar 'yan wanka daga jam'iyyar PDP, APC, daga APC ma duk ka gane wayannan kwama talolin.
Karɓar Yana cikin wato demokradiyya zan ce ko.
Abu biyu ne suna gugar juna, da siyasa da mulki, sai dai kuma kowane ya nashi lokaci. Idan ana farkon cin zaɓe, ana farkon karɓar mulki, so nan shugabanci ya kamata a yi. Idan aka ci shekara ɗaya, biyu zuwa uku, so a nan kamar yadda Abdulaziz Yari ya can baya, sai a yi upgrading, a yi updating, sai a matso a lokacin su jama'a za su gani aka yi a waɗannan shekarun. Amma bai yiwuwa billions of naira ana kuɗin da aka kashe wurin sharholiyar siyasa, waɗannan kuɗin da za a zuba su ga lafiya ko ilimi, za a samu ci gaba.
Sharholiyar siyasa kamar?
Sharhola, ka gama kiran 'yan APC barayin shanu da matan mutane, ka gama alakanta su da ta'addanci, ka kuma ka ta kashe kuɗi kana kwato manya da ke cikinsu. Bayan ka tattaro su an dawo PDP, kuma ka tattara daga PDP ka yo APC da su, daga APC kuma aka koma gida biyu, gidan AA Yari da kuma gidan shi gwamna. Wancan a jam'iyya guda ana karɓar 'yan wanka, sai kawai a ce yanzu kamar Uzairu, za mu baka miliyan 2, ka daina buɗe ma gwamnati wuta, ka zo ka bi gwamnati. Kuma duk bayan an gama wannan abun, sai aka koma aka miƙa ma Abdulaziz Yari gwamnati.
Kamar yaya?
A to yanzu kashi 99 me yaren shi, yaren gwamnati ke cewa? Ai a yanzu ba tsintsiyar Zamfara guda biyu ce, akwai ta laushi, akwai ta kwakwa.
Wacce a ta kwakwa, wacce a ta
Masu tallata na katon banza, yaren gwamnati su ne masu tsintsiyar kwakwa. Yaren AA Yari da su ne kashi 3 bisa 4 su ne masu tsintsiyar kwakwa, ana ce masu tsintsiyar laushi. Kuma Abdulaziz Yari na da wayau, ya san mafi yawan na zagaye da gwamna 'yan kasuwar biyan buƙata ne. Farashin su yadda gwamna ya siyo su, haka wurin sayar da su farashin su yake buɗe. Sai ya ɗauko asalin amintattun shi waɗanda da su ne ya gina siyasar shi, ya ce to ku zo mu ji, na san yau in na baka miliyan 1 a matsayinka na wakili na, insha Allah cikin miliyan 1 kana iya sadaukar da 700,000 ka ci 300,000. Ba waɗanda bayan sun kwalle ga gwamnati ba kuma suna jira a basu percentage ga ƙananan ƙwari da suka je wurin gwamna. Mu fatanmu shine ci gaban al'ummarmu. Idan aka yi da kyau, me yasa har yanzu ake yabon su Sardauna? Ka ɗauki ABU Zaria, ka ɗauki ta Ɗan Fodiyo, ginin da muka hostel da na zauna, in zan iya tunawa a lokacin ana magana hostel ɗin na ya shekara nawa, amma yanzu ka duba a gani sabbin gine-gine da aka yi. Ka gane, idan al'ummar Zamfara za su yi kyakkyawan tunani, kuma yadda suke mutane masu kyakkyawan tunani, za su yi ma kansu karatun ta natsu. Wallahi in dai kuka bari gwamnatin nan ta tafi a haka, aka tafi aka ce an zarce, ba mu fata, Allah ya tsare, Allah ka kiyaye mu, Allah kar ka maimaita mana wannan gwamnati. Wallahi jiki magayi. Idan zan iya tunawa, a lokacin da aka yi zaɓen Bakura, yaran Kabiru Amadu Mai Palace da suka zo suna ta faman takalar mu cewa an ba shehi wuta, ni ce ku raba kanku da Matawalle. Yanda kuka ganin kun ba shehi wuta yanzu, to haka idan ya gane shehi zai mai rana, zai yi musanyen mai gidanku ya karɓi shehi, kuma za ta bayyana. So ka riƙe mu, ita rayuwa dole sai tana da aminci, kuma dole sai tana da amintaccen mutum. Ubangiji Allah ka taimaki jihar Zamfara.
Amin. Wasu na ganin cewa kamar ku ba ku da manyan 'yan siyasa a cikin ku wanda za su kawo yankunan su domin ku kai ga nasara. Me za ka ce kan wannan?
A to ai manyan 'yan siyasa su ne talakawa. Ai duk yanda za ka ji kanka, ai al'ummar da ke bayan ka su ne kai. Kuma al'umma sun waye. In ka tuna gwagwarmayar siyasar Buhari, talakawa su suka tura shi har sai da ya kai Manyan 'yan siyasa nan da ke ganin ba a iya yi sai da su, sun yi saranda, sun ce zo mu bi ka. Ni hulɗar siyasa da na shiga da yana tsaye na tsakiya, duk dai wanda ya abun a yaba zan yaba mashi. Amma bayan na ja kai na gidan siyasa na Dr. Dauda Lawal Dare, na ga al'umma waɗanda su ba komi suke nufi ba face su ga an samar da kyakkyawan shugabanci. Wata rana ina zaune gidan Dauda, sai ga wani mutumin ƙauye ya shigo. Ana magana, ya ce mashi, "Ranka ya ni ba wani abu nake nema gari ka ba, ni mutum ne mai kuɗi a gari na. Abin da nake so, ina so in sani shin da gaske taka da kake yi, domin ni mutum ne wakilin al'ummar yanki na, zan shiga lungu da saƙo in kai ma al'umma tallaka." So kaga in ka duba da me ake cewa da ƙananan igiya, me ake cewa ake doguwar igiya. Duk lokacin da wani babban mutum ke ganin ba a iya yi sai da shi, da zarin al'umma sun fahimci 'yancinsu, zai gane cewa kurin da yake yi na ƙarfin shi su ne ƙarfin. Ƙuri'ar shi ƙwara ɗaya ce, al'umman nan suke da ɗimbin ƙuri'a kuma suke kasawa su tsare. Duk rigimar gwamnatin Jonathan da ta gane talakawa a 2015 sun shirya canza akalan mulki, sai suka sallama musu.
To, daga ƙarshe, menene kiran ka ga al'ummar jihar Zamfara?
Kirana ga al'ummar jihar Zamfara shine, na farko mu ci gaba da addu'a, domin duk yadda kake son abu, matuƙar baka sa Allah ciki ba, Allah sai ya bakka da shi, abun nan ya kasa amfanar da kai. Gwamnatin Buhari ta ishe mu aya. Amma idan ka yi addu'a, Ubangiji zai dubi zuciyarka sai ya baka mafi alheri. Kuma har ga Allah ina kyautata ma His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, ina kyautata mashi zato. Mutum ne mai ilimi, mutum ne mai lafiyayyen hankali, mutum ne mai dattako, mutum ne wanda yake bai ɗauki kan wata tsiya ba. Wani abu ya mani wanda ya ƙara burge ni, akwai mutane ƙanana waɗanda ba su yi rigar Dauda ba, wani ma kuma shege kujer SSA ce aka bashi, za a ga yana wani jin ƙanshi. Amma wallahi yadda ya kira ni, don ni ba ni na kai kai na wurin His Excellency ba, ko da iska ya zuwa iska kaba na rawa, cancantar shi na gani na tallata shi, ba don ina tunanin yana da kwabo ɗin bani ba. Amma da ya fahimci ga abin da nake yi, da kan shi ya neme ni, muka zauna ga manyan mutane ciki a falon shi, ya bani kusan, insha Allah in zan iya tunawa, na minti sama da 20 a gaban shi ina faɗa mashi matsalolin al'ummar jihar Zamfara. Kuma ya saurare ni, ina magana yana rubutawa, yana duk na magana sai ya ɗauka, sai ya ce mani, "Abu Aisha, me ka gani?" So mu muna fatar Allah ya bashi shugabanci, ya sa kuma ya zama alheri ga al'ummar jihar Zamfara. Kuma muna kira gare shi kar ya yi alfahari, kar ya san Abdulaziz Yari ya riƙa kujerar da abin da yasa nake yawan ba da misali gare shi. Yau a Zamfara bamu da wani namijin zaki a gidan siyasa da ya yi fice a siyasar waje, ba Zamfara kawai ba, kamar Abdulaziz Yari. Amma a 2019 da ya bugi ƙirji ya ce masu Marafa, ko ɗan takara ba zan bari ku sani ba, sai ma an je ƙarshe duk kun gama jagwalgwalinku zan ce muku ga ɗan takarata. Da Allah ya tashi mulkin nan, yana ji yana gani, tunanin da bai wuce sakan 30 ya warware matsalar ba, sai Allah ya ɓatar mashi da basira, sai ya kai cewa sulhun da aka yi bayan an rasa mulki da shi da ƙirjin biki Sanata Marafa, sai gashi an yi shi a daidai lokacin da bai amfane shi ba. Yau an waye gari dalilin a waccan izzar da Abdulaziz Yari ke ji na sa hannu ga aljihu, bai gaisawa da mutane, ya sa hula irin haka. An waye gari 'yan social media wani ko 10,000 ba da sai kwankwasa mai gida ya hito su yi hoto ya koma. Su al'umma su ne shugabanci. Idan kuka dage kuka yi abin da ya dace, Allah zai bibi zuciyarku ya kuma ba ku mafi alheri. Fatana da kuma roƙona, Ubangiji Allah ya taimaki jihar Zamfara. Mu Zamfara ce gabanmu, a cikinta muke da iyaye, a cikinta muke da dangi. Ni a karan kaina mutum ne wanda yake na hito family babba.
Kaka wanda ya haifi mahaifina, 'ya'yan shi 73, mu 30 da wani abu ne ga mahaifina idan aka haɗa har da wanda suka rasu. A bayana yana da ƙanne 16. So ni da nake da wannan gayya, ba zan zauna ba a ce an ban kujerar SSA kawai in zo in riƙa tallar baka haja. Amma ne idan aka samu salama a yau, a ƙanne na ina da masu jiran WAEC da NECO suna nan zube, ina da gasunan zube waɗanda in ni na ji daɗi, su kuma suna cikin wahala. Me aka yi? Me aka yi? Ga kuma mutane, ku duba da kaskancin da ma'aikatan gwamnati ke gani. Ma'aikaci ya kuma mabaraci. Kaga wallahi ni har kunya nake ji. Za a ga babban mutum yana babban level a cikin gwamnati, amma sai ka iske in ka gane shi sai ka ji kuka za ka yi ko tagumi za ka yi. Kuma su masu ganin kirana ga abokananmu 'yan social media, kana ganin an baka wata kujera ta SSA ko wani DG, yadda ka ga su Uzairu sun ƙare a duniyar zasif, to ina tabbatar maka su tasu ta yi kyau. Amma in ka duba, ku koma Zamtracker ta ƙarƙashin Fauzuddin Mahmud, ku duba record ɗin yadda ake ta yadda jihar Zamfara, sai ka ji an ce maka ma'aikatan lahiya wata 6 zero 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 zero. Amma wacce lojet kullum cikin zuba mata kuɗi ake, lojet da shi kan da ya tafi da lokacin kwana cikinta. Amma a yau inda san secondary school ne ka zuba wannan kuɗi, ko ka je nan makarantu ga sunan zube, ka shiga ƙauyukanmu ka duba yadda 'yan gudun hijira ke kwana a cikin bololi, ka ga ɗan gudun hijira, ka ga mutum yana, akwai wani tsoho, billahi lazi, da yamman kuka ya ce mana, "Yaro, ni mutumin ƙauyen Birnin Magaji ne, aƙalla ina iya noma ga shekara da ya kai noman miliyan 15, miliyan 10. Amma a yau," ya ce, "ran da barayi suka same ni, ina da dukiya a cikin ƙauyena da 'ya'yana da 'yan uwana, a gabana aka musu kisan gilla. Wani ɓarawo ya zo zai harbe ni, sai kalli shekaruna ya ce in tafi da tsufana." Ya ce to in ka duba mu abin da muke so, mu ba mu baƙin ciki da kowa, ba mu adawa da kowa, fatan mu kyakkyawan shugabanci. So idan aka gyara, aka yi abin da ya dace, al'umma za ta amfana. Al'umma kuma, kamar yadda mai girma gwamna ke jifa junansu da ta'addanci, ya ce wani ɓarawon shanu da matan mutane, ko an fara ta'addanci lokacin Abdulaziz Yari na kidnapping da me, shin sun da sun haɗe, don Allah su ba mu mu zauna lafiya.
To, masu kallon mu duka duka, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na yau a tare da baƙonmu Zulkifli Umar Abu Aisha Distinguish. Sai a tarbiyyar mu a wani makon domin ci gaba da kallon wannan shiri wanda ke zuwa a tashar DZ Online TV. Tare da ni mai gabatar ku, Uzairu Bashir Garba Gusau, nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.